أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، ما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wani mummunan abu ne ya faru a birnin Istanbul, babban birnin ƙasar Turkiya. Wani mummunan hari ne aka kai na ta'addanci wanda ya bayi ga kashe wani adadi na mutane tare da raunata wasu, duk da yake waɗanda suka mutum ba yawa. To amma wanda suka ji raunin sun kusan kai mutum 100 a iya ƙididdigar da aka yi zuwa yanzu. CNN ta wallafa cewa wato mataimakin shugaban ƙasar Turkiya mai suna Fuat Oktay ya sanar da cewa an samu fashewar wani abu wanda ya bayi ga mutuwar aƙalla mutane shida gami da raunata kimanin mutum 80 da wani abu. Saboda haka mataimakin shugaban ƙasar Turkiyya ke cewa mun ɗauki wannan a matsayin wani wato ko hari ne na ta'addanci, saboda wanda ya kai harin mace ce ta tayar da bam ɗin, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai na CNN. An kai wannan farmaki ne akan wani titi mai suna Istiklal da ke cikin tsakiyar babban birnin Turkiyya, kuma harin ya ritsa da wani jami'in wato ma'aikatar iyali da jin daɗin jama'a ta ƙasar Turkiyya, har da ma 'yarsa, a cewar wato Darya, ministan wannan hukuma ɗin. Duka sun riga mu gidan gaskiya, wato wannan jami'i da 'yarsa, kamar da suka bayyana. To baya ga haka, gidajen talabijin da dama sun saki bidiyon yadda aka yi wannan harin a daidai lokacin da mutane ke kai komo tsakanin maza da mata, duk da yake na ga kusan mafi yawan mutanen da ke kan titin mata ne aka tada wannan bam ɗin. Ba zato ba tsammani sai je aka yi abu ya fashe, wanda hakan ya bayar ga tarwatsewa mutanen da ke tafiya a kan hanya, ana ta guje-guje, ana ihu, ana kuka saboda abin tsoron da ya faru. Shugaban ƙasar Turkiyya Tayyip Recep Erdogan ya yi Allah wadai game da wannan hari da aka kai, sannan ya alakanta abin da cewa hari ne na ta'addanci, duk da yake ya ce ba za a yanke kai tsaye a ce harin ta'addanci ba ne, amma dai ana zargin hakan, musamman kasancewa wacce ta kai harin ta kai harin ne da siga irin wacce take ishara da hari ne na ta'addanci, domin mace ce kuma ta nufaci ƙunar baƙin wake ne. Kawo yanzu Istanbul ta fara samun aminci, motocin asibiti sun zo dandanan sun ɗebe gawawwaki tare da ɗibar waɗanda suka jikata tare da kai su asibiti domin a kula da lafiyarsu. Sannan hukumar kashe gobara ta zo ta kashe guraren da wuta ta tashi, haka kuma ma jami'an tsaro tuni sun mamaye gurin domin tabbatar da tsaro a cikin ƙasar.